Ki bari su miki wayo gayo. Yes, ‘yan mata, sai ku rufe, ku rufe, ‘yan mata. Duniya ta lalace, Allah ka sami dace, a haura shirin shedan a rayuwa mi dace. A da ina da budurwata wadda take kuma ƙaunata, tana da niyyar aure na, da ni da ita mu angwance. Amma ƙarshen labarin baya da daɗi, ‘yan wana, baya da daɗi dangina, baya da daɗi mai sona. Mai sona ya haka ne wai mai sona? Da ni da ita muna tare, kullum ka gamma muna jere, babu batun miyo ware. Babu batun miyo ware, kullum ka gamma muna tare, inda za mu muje tare. Haɗuwar ta da gaye ɗan banza, ya yi mata halaye na maza, da zuwan sai nuna mata kuɗi, ta yi zumuɗi dan daɗi, ta mance mun yi alkawari, ta ce ni ba na da ɗari. Ta biya gaye ta yi wauta, ta buɗe masa sirrinta, shi ko ya ci amanarta. Ya yi mata ciki ya barta, ya yi mata ciki ya barta, ya tsallake ta ya ƙyale ta, ya koma wa ƙawarta. To kun gani, ya kai ta ya baro ta. ‘Yan mata, ku fahimta, in za ku yi soyayya, kar ku zaƙewa gayu, dan gayu ba tabbas, gaye ba shi da tabbas, gaye ba shi da tabbas. Iya wuya ki rufewa, kar ki sake ki buɗewa, domin shi ne mutuncinki. Ki kai shi har can ɗakin ki, ɗakin mijin da ya aure ki, domin matsayin ki na ya ta mace, aure shi ne zai sa ki fice dukan matsalolin zamani. Yan mata, ku gujewa abin kunya a gari, wannan shi ne ɗa na gari, iyaye za su yi alfahari da ku 'yan mata a dangare. Rash ba da bawa, ina fata za ku rufe duka sirrinku har izuwa can ɗakinku, ɗaki na aure mutuncinku, abinda kuka yi za a yi muku. Ni na faɗa sai ku tantance.